Sannan sai mun yi magana akwai duka, akwai tsoratarwa irin su accident kowane iri. Sannan akwai physical, emotional da kuma sexual attack, irin kamar kiga abu za ki gan shi a ido, ko kuma ciwon na zuciya ne, ko kuma na mu'amala ne. Wayannan duk na yi bayani a gurguje ne saboda ku gane ko. Sannan akwai kyaliya. Kyaliya cikin abin da yake taɓa ƙwaƙwalwa, cikin yadda ake gane mutum yana da matsalar ƙwaƙwalwa, ya saba mu'amala da mutane, sai a gan shi yana keɓancewa shi kaɗai. Yana cikin abin da ake gane ma mutum yana shaye-shaye. Yana daga sign da ake gane mutum ya fara shaye-shaye. Sai kyaliya, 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 a dinga barin mutum shi kaɗai. Yau muna zaune ko a makaranta ne, idan kika ga yara, na ba da wani labarin wani wata rana akwai wani minista na education a wata ƙasa, zai je wani makaranta a duba makarantar. Sai ranar sai bai ɗauka kowane tawaga ba, ya ce zai je shi kaɗai, ya je ga yanayin makarantar. Ya tashi zai tafi, yana tuka mota zai tafi. Kawai yana zuwa sai ya zo ya ga motar, sai motarsa ta tsaya, ya rasa yadda zai. Sai ga wannan matashin yana ganin shi kamar yana buƙatar taimako, ya dinga kallon shi kamar yana buƙatar taimako, sai ya ƙoƙari sai ya shiga. Yana zuwa sai ya tambaye shi, sai ya ce masa, "Kana buƙatar taimako ne?" Sai ya ce masa, yayi dariya shi minister education din. Sai ya ce masa, "Kai ka iya gyaran mota ne?" Sai ya ce, "Muna zuwa da babana makaniki ne." Sai ya ce, "To zo ka duba, ashe na yi sa'a, zo ka duba." Ya dan duba, ya duba, ya dan duba, duba wanda zai kawai sai ya gyara masa mota. Sai ya ce, "Ah, ka iya fa." Sai ya ce masa, "To me kake a nan? Ya kamata kana makaranta ai." Sai ya ce, "Eh, ban samu zuwa makaranta ba saboda malamar mu ta ce ministan communication zai zo, ni kuma ni ban san komai a aji ba, saboda haka karin zuwa wani tambaya nuna ni ba su kunya. Shi ta ce kwatkwata ma saboda dakikanci na karin zo makaranta." Sai ta ce, "Aka ta gaya maka?" Eh. Sai ce masa, "Shiga mota." Ya shiga mota. A'a, ya zo kawai sai suka gan shi da wannan yaron. Ya ɗauke shi ya sa shi a assembly, ya boosting esteem ɗin shi, ya ɗaukaka mutuncinsa da kimarsa, ya gaya masa kuma ya ja masa kunne. Kowane yaro da baiwan da Allah ya masa, abin da na gaya mana ɗazun kenan. Kowane yaro da baiwan da mutane nawa ne suke fita da first class baya musu amfani? Na Allah ne ka san, ba naki ba ne. Allah yana cewa tilkal ayyam yudawiluha bainan nas. Wallahi kasan na Allah ne, ba namu ba ne. Kin gane? A cikin ƴaƴanki wani lokacin karatun yaro baya gaba ko ci gaban yaro baya bar wani, sai ki samu a tsakiya ko a baya haka. Mun gane wannan? To wayannan su ne. Sannan akwai tarzoma. An fara, an fara, an fara, an fara. Mun gane? Wata in zuciyarta ya tsinke pap, shikenan. Mun gane? Ba kowa ake so, shi yasa ko idan zaki faɗa mutuwa akwai yadda kike faɗa mutuwa. Wata daga ganin mutuwa, duk lokacin da ganki ko ta shiga tashin hankali. Trauma abin da ke gaya mata nan yana nan. Ki zo kawai, na mamanki ta rasu, ke baki san faɗa mutuwa ba ne? Baki san faɗa mutuwa ba? Shi yasa ko training komi sai mun faɗan na akwai matsala. Komi sai mun faɗa akwai matsala. Ina tuna lokacin da mahaifiyar mijina ta rasu. Yaro ne, yaro na ne ya zo a ta window, ta window aka gaya masa. Ta window aka gaya masa, mazan da suke masa suka gaya masa a window, sai ya zo ya tashe ni a hankali. Kun ga yaro ne amma ya san mahaifiyar kakarsa ce, ya san in aka tada shi haka da daddare akwai matsala. It was around 2:30. Yaro ne amma yana da wannan ilimin. Sai ya tashe ni, sai ya gaya mai, yana ce mun, yana whispering mun, sai ya ce min, "Hajja ta rasu, Hajja ta rasu." Sai na ce, "Mm." Sai yana jin mm sai ya tashi, sai ya ce min, "Ya?" Sai na ce, "A baba ne kawai." Sai na koma ni ma na kwanta, sai shi ma ya kwanta. Muna ganewa? Tunani yaya zan yi ba na fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la ni ba ka ba ne. Dole ki amfani da ƙwaƙwalwa, dole ki faɗan mutuwa kai, wallahi zai iya sa wani wata trauma da ba za ta fita ba. Muna gane wannan? Sau komi muna so mu faɗa, wata tana son a ji mummunan labari a bakinta kuma bata zai da za ta faɗa ba. Ina nan kawai sai ta kunnensa sai na ce masa, "Hajja ce fa ta rasu." Zai tashi sai na danne shi a garin, na danne shi, na riƙe shi tukuna a jikina sosai, na riƙe shi tukuna a jikina, na riƙe shi dan ya zauna a wurin. Wannan tashin zai iya zama problem kuma. Mun gane wannan? Na zaunar da shi a wurin tukunna. Kun ga na taking position. Amma ke ki zauna kin fi kowa ihu da kuka saboda baki da tsari. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, saboda natsuwanta da ilimin da take da shi a rayuwa. Lokacin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya zo ya matse shi, ya ce yayi karatu za a bashi annabta, yayi karatu. Da ya ce bai iya ba, da ya zo ya tsorata, asalin tsorata yayi, ya da bai je ko ina ba, sai ya je wurin matan da zai samu nutsuwa. Ke an taɓa samun nutsuwa da ke? Komai sai kin faɗa. Kina Allah Allah ji mummunan labari a bakin ki. Yana zuwa, abin da ta yi shi don ta san waye mala'ika, ta san waye aljani. Ta san waye mala'ika, ta san waye aljani. Sai ta ce, "Kana ganin abin?" Ya ce yana ganin shi.
Kana ganin shi? Yace yana ganin shi. Sai ta cire dan kwalinta. Tana cire dan kwalinta, kana ganin sa? Sai ce a baya ganin sa yanzu. Wanda ya nuna maka cewa mala'ika ne, ba aljani ne, yana son tsare ci. Aljani yana son tsare ci. So wannan ya gaya miki ke wani ilimi kika tara a rayuwanki? Komi magana baki iya ba, mu'amala baki iya ba, lura da yara baki iya ba, sharuwa baki iya ba, komi wanka ma baki iya ba, komi ba mu iya ba. Kuma wai yana ba mu haushi. Ta ina zai baki haushi? Kin zama wata iri, ta ina zai baki haushi? Yaran mu ne zaki ga yarinya wai ita wayayya tana cin cingan wata iri. Kowane namiji in ta gani a hanya sai ta kira shi. Baki da aji, baki da class. Ina kike da aji? Ke kin ɗauka wannan shine wayewa? Kina tafiya babazar bazar. Wallahi wannan lalacewa ba shine zai baki mijin aure ba. Ki rubuta ki aji. Shi mijin aure kina ɗaki a kulle, wallahi Allah zai kawo miki. Ya kamata mu san wannan. Sannan sai akwai irin gajiya na wurin aiki. Kun ga gajiya, duk yanda kika kai rabanki rabanki ne a rayuwa. Kai ki je ki samu wani aiki ki ta fama, kina so dole sai kin kai makota. Abinda Allah ya baki ya baki, roki Allah ya sa miki albarka a ciki. Mun gane wannan? Duk abinda Allah ya baki, wallahi ki roki Allah ya sa miki albarka. Albarkan ake nema, ba yawan ba. Albarkan ake. Matukar Allah ya sa miki albarka a ciki, to wallahi kin gode Allah. Nema albarkan. Wani zaki samu kullun sai ya fita ya nema, amma da yake akwai albarkan, Allah zai bashi kullun, kuma sai Allah ya bashi ya kawo. Wasu ko zaki ga an tara bako ba za su iya ciyarwa ba. Guda da muke da shi, in kin ji salamu alaikum ki ɓoye, kin ɗauka ke ciyarwan naki ne. Ke baki san wanda za su zo su ci su ne albarkan ba. Baki san wannan ba, baki san wannan ba. Mun gane wannan? So aiki mafi yawa za mu a Najeriya muna kwashe 'ya'yanmu mu je mu kai su, ko iyaye ko yayu su tafi Saudiya wai sun je aiki. Yaya za a yi kina aikin wanke wanke da shara tun safe, kin tashi ƙarfe 4, baki koma bacci ba sai 2, 3, 3 dare? Wani irin aiki? Wani ina kuɗin zai miki albarka? Ina kuɗin zai miki albarka? Tsakani da Allah, fi sabilillahi, ke baki kwanta kin huta ba, wai ana wanke bango saboda kawai sun ga mu baƙaƙe ko? Ke kika zubar da yancin ki. Ai cikin abin da yake taimakon ɗan adam a rayuwa shine yanci. Wallahi in kika duba baki zo a lokacin da ake bayi ba, kin san yanci ba na wasa ba ne. Sai kin je prison ki je ki gane cewa yanci wani abu ne. Amma saboda rashin godiyan Ubangiji, wannan yake bibiyan mu. Ba mu gode wa Allah ba, ba godiyan Ubangiji ne. Ke kina ganin wannan masaran da ake baki da kuka, na rantse miki da Allah baiwa ne. Za ki ga wani yanzu, na yi wani misali yanzu idan kika je inda ake gada ɗin nan ta a cikin gari inda ake gada, ki je da irin ƙarfe 1 an dai wuta a zahar, ki je ki gani flyover, ta flyover nan, ki je ki ga inda suka jera mashina yan ataba, sai su hau mashin ɗinsu, wallahi su kwanta lafiya ƙalau, su kwanta su ci gaba da bacci. Suna bacci a wurin, ba abin da ya dame su, ba sa tunanin. Yanzu ki je wani sanata ya je kwanta wurin mana, wani alhaji ya je kwanta, ko gwamna ya je kwanta wurin ya isa. Gidansa ma sai dai a yi ƙofofi uku ko huɗu, yana neman inda zai buya saboda tsabaragen mutane ya sana shi bacci. Kullum a calculation. Shi yasa suke sai ki ga ana ta masifa barkatai saboda mutane. Shi ko ba abin da ya same shi, lafiyarsa kalau. Za ki ga zai tuka ya gama tashi ya ja mashin ɗinsa kuma ya tafi ya kuma bacci lafiya kalau. Duk inda zai sa ya kwanta, ya kwanta lafiya kalau. Ke wannan baki gode ma wannan ni'iman ba, ba arziki ba ne ba? Ba arziki ba ne? Mu dai rakiya muka zo duniya, Allah ya rakiya muka zo duniya. Duk talauci ya kare wa mijina. Dan kifi dan naman ma ba a ci. Wallahi duk abin da Allah ya baki ki gode masa. Lafiyar kawai, ki samu lafiyar, ki je asibiti, ki je ki ga masu kuna, masu cututtuka daban-daban, masu karaya, masu waye, ki duba ki gani, sai ki gane ashe ni'iman Allah ce. Amma akan wannan masaran sai ki je ki duk unguwa an kin tozarta mijinki. Ke kin kai Nana Aisha ne, baki kai ta ba, kuma ba za ki taba kai ta ba wallahi. Mahaifinta multi-billionaire ne, ba multi-millionaire ma, multi-billionaire ne mahaifinta, multi-billionaire ne. Ta auki annabi, ta aure annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta baba labarin ta zauna for 3 good months sai dai ta ci dabino da ruwa. Bata taba zuwa gidan babanta ta faɗa, because in ta gaya wa babanta, aminin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, duk abin da yake so a bashi na abinci za a bashi. Amma dan ta rufa wa mijinta asiri bata je ba, ta rufa masa asiri. To ke akan wannan ma sai ya sa miki ciwon ƙwaƙwalwa, saboda kullum kina baki yarda da Allah ba. Ke baki san Allah shine mai jarabtan bayi ba? Akwai wanda zai wayi gari ba akan jarabawa ba? Allah ne mai yi, Allah ne mai yi. Matukar baki yarda da wannan ba, to kin ɗebo ciwon ƙwaƙwalwa wallahi. Kin ɗebo ciwon ƙwaƙwalwa, kina ta kallon makota, me ake yi a makota kina ta kallo. Matsala ce. Muna gane wannan? Sannan Sai akwai soyayya. Soyayya ma yana cikin abin da yake sa matsala ta kwakwalwan. Muna ganewa? Soyayya ma yana cikin abin da yake sa matsala. Idan ba ke yanzu ke zaki gane soyayya yana sa matsala da ƙwaƙwalwa. Yaya yarinya za ta ɗauko mai shaye-shaye da ta san cewa journey aure journey ne mai girma da za a zo a yi ciki, a aihu, a yi ɗawainiya a ciki, wanda ɗawainiyan auratayya yana buƙatar kuɗi? Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dakon addini ya kawo mana, farar jakada sallallahu alaihi wasallam, cewa maza yayi: "Ya ma'asharal shabab, laman istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj." Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko ya ce ya aure. Ikon nan ana maganar lafiya, ana maganar sana'a, ana maganar zaka iya taking care of it very well, zaka iya, shine wannan wanda ya samu iko. Ke kin je kin ɗauko, kin ce wai soyayya, wai kun gudu a gida. Ke baki kama da mahaukaciya ba? Baki kama da mahaukaciya ba? Ki bar iyayenki da suka yi naƙuda suka haife ki, suna nema miki albarka, ki ɗauko wani ɗan tasha ki kawo shi. Ke kin sa akwai matsala ne. Wai a zo wai a kai kotu, wai zaki auren soyayya. A kai ta waje a kula da ita. Me ya same ta? To a fita da shi, ya sha iska ina ko zufa. Muna ganewa? Mun gane wannan? Now a cikin a duba shi da Allah. Eh, ta bakin ƙofar ta tashi. Mun gane wannan? Mun gane a ina nake ma? Soyayya. Mun gane soyayya. Ke kina gani ya tashe ki da daddare, ya tashe ki da safe, ya tashe ki, ya koya miki sata, ya zo wai ke soyayya, ki je ki sata kuɗin mahaifinki wai ki ka masa. Maman ki ta dan tara abin da ta taimake ki je ki sata. Ke in ba taɓa ƙwaƙwalwa ba, ke kin ga wannan ya miki kama da lafiyayye? Ke kin ga wannan soyayyar lafiya ne? Soyayyar da ya kamata namiji ya kula da ke, da Allah ya ce arjalu qawwamuna 'alal nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza fa su ne sama da mata, sama da mata. Dalili ko suna da wani capacity a rayuwarsu da Allah ya ba su da za su tsare musu, kula da mu. Mace, there is no how you're going to live alone like that. Babu wannan capacity da zai tsare ki. Ke kuma kin je kin ɗauko wanda yake cewa ki je ki sata ki kawo. Baki tunanin ba, yana ganin ki yanzu lafiya lafiya, minti nawa ne? Duk yanda aka kai da soyayya, wata rana akwai matsala. Ko kuma ki je ki zauna, wai bai aure ki ba, ki je ki zauna za ki kashe kanki. A rayuwa ki dinga bazawa a tire. Ƴan mata, da fatan kuna ji na, ana bazawa a tire ne. Muna ganewa? Ko ta yi ruwa rijiyar, ko ta yi ruwa, ko ta yi masai. One of the two, dole kawai. Ko ta yi ruwa ko ta yi masai ne, ko mene ake faɗa Hausa ma, ko sai shadda, ko haka ake faɗa, ko yawa, ko ta yi shadda, ko ta yi ruwa, ko ta yi shadda. In ta yi ruwa rijiya, masai. Haka ne, duka ba rami ba ne? Duk rami ne, ko ta yi ko ba ta yi ba. So haka ake soyayya. Allah subhanahu wataala shine Ubangiji da ya san abin da yake ɓoye. Ke baki sani ba, ni ban sani ba. Haka ne? Kuma ba wai ai Allah da kanshi ya ce asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. So tarin yawa za mu ta kin abu, mu ta kin abu, alkhairi ne. Mu zo mu ta san abu, mu ta san abu, sharri ne. Allah ya ce shi ya sani, mu ba mu sani ba. Haka ne? Me yasa ba za shi yasa kullum ake cewa ki nemi alkhairi. Wata za a gama soyayya, wallahi miji zai zo sati 2 shine mijin. Ya gama wahala. Ga kinan ba wayo, wai za a zo wai sai ya ce miki wai ni wallahi kin san ina so in ga capacity soyayyan ki ne tukuna. Ba kyauta ba komai. Shi wancan ko ya zo yana da bajinta, akwai kyauta. Yana zuwa, a kyauta na ƙara soyayya, tsakon soyayya ba ƙarya ba ne. Kana ta gwada rowa, kana baza rowa, wai kana gwada ta. Gwada ta ina? Wani irin gwadawa? Ka ji rowan banza, rowan wofi dai, wai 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 gwada ta. Haka zai je ta gwada ki da yunwa a gidanki. Ta gwada ki. Ni kin san lokacin da nake neman ki ma, kin san ba na kashe kuɗi barkatai. Kin san ba na kashe. Yanzu dai ki ɗan ci wannan. Ki aiku ya barki, duk kin bushe, kin zama kasusuwa. Ba komai. Saboda rowa ya riga ya kama shi. Eh, mun sani Allah subhanahu wataala yana saukar da mala'iku kullum guda biyu. Ɗayan yana addu'a ga wanda suke bayarwa, suke sadaka, Allah ya buɗa musu, Allah ya yarwata musu. Ɗayan kuma Allah ana ta addu'a Allah ya riƙe arzikin tunda ba sa bayarwa. Mun gane wannan? Saboda haka mu kiyaye. Awa nawa ake lecture nan ne? Kar mu zo mu dame ku fa. Awa ɗaya, an kai awa ɗayan ko? Sannan akwai low, ba mu kai awa ɗaya ba, mun zo nan past 9 ai. Akwai low esteem na. Mu saura minti nawa? Okay, to. Sa akwai low esteem. Muna ganewa zai iya jawo matsalar anxiety da depression. Mutum yana gani yanzu kina yaro ne kina ganin shi, shi yasa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ce mai hikima.
Da ya ce duk wanda ya taimaka wa maraya, duk wanda ya taimaka wa maraya su shiga aljanna da shi, kama ka yi amfani da waɗannan yatsu guda biyu. Muna ganewa? Wannan yana sa wa yara low esteem, yana sa mutuncin su yayi ƙasa. Yana gani yana zaune, baban shi da suna cin nama, su ci kaza, su ga shi ƙarami, sai kawai yana zaune gan yara ko sun sa kaya, baban su ya ɗauke su a moto an fita unguwa karkaf, a kasa haɗa kayan marayu. In aka ce ki kawo sadakan maraya, ke baki da garanti, baki sanya naki yaran za su kare ba. Sai ki je ki ɗauko wani yagaggen riga, wani yagaggen riga, sai ki kawo ko sai ki mika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ki mika, ana yin ɗauka ma daga cikin buhun ma da za a ba, sai ki ce kas, wannan ne sadaka? Ke yanzu wannan ne sadaka? In an baki wannan zaki karɓa? Ba za mu yi ba. Ƴaƴan uwa ba mu riƙe ba. Ƴaƴan mu ma muna zaune, kina zaune, shi baban yana zaune, ya ɗauka yana ma uwar ne mugunta da ƴaƴan mugunta. Sai ki ce ni da ba da kuɗin makaranta, ni da ban, yana zazzara ido kamar za a yi dambe. Ƴaƴanka ka haife su, ƴaƴan da ba za ka yi kula da su ba. Wannan yana da cikin abin da yake sa wasu yara, kuma wannan sara sukan da kuke gani, kuga ƴan sara sukan nan, wallahi majority zuciyarsu ya riga ya gama mutuwa ne. Zuciyarsu ya mutu ne tun suna ƙarami. An yi ta aure auren, an haifa an zuba, kana da yara 20, 25 da ciki da falo. Ke kin ga wannan akwai gaskiya ciki? Da ciki da falo, gidan haya, duk yaran ku sun dame mutane. Su shiga nan su kwana, su shiga nan, baka iya. In ka fita daga gida ka kudu ka gudu, sai dai ka dawo da daddare kamar tsohon barawo. Kuma ka dawo ka ce yaya sun cuce ka, ai kai koya musu lalacewa. So za su nemi abinci su ci ba ba ko ba ko. So abincin kowane iri, akwai satan da yaro in aka kama shi, kai kowaye ma, in dai sata na yunwa ne, akwai wanda ba a ce sata ne. Yunwa ba abin da baya yi. Tunda a yunwa a rashi aka ce in ba a samu ba a ci mushe kam. Kin san dai yunwa yunwa ne. Mun gane wannan? Yunwa yunwa ne. So a yi ta tara yara. Yara su zo, ga mu nan in za a yi zaɓe ana jiran kasan arewa. Ana jiran kasan arewa, kasan arewa is the most largest. Amma ga mu na yaran mu. Ga su nan makaranta sun ƙi, saboda mun haifi abin da ba za mu iya biya musu kuɗin makaranta ba. Mun haifi ƴaƴan da ba za mu iya musu tarbiyya ba. Mun haifi ƴaƴan da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe musu ba. Kin go in kika yi magana sai ce kina a cikin na faɗa na sake na faɗa. Duk sunnan da ɗa namiji ya fi so shine ƙara aure. Kaga yawwa maza an taɓo ku. Eh, yawwa, yanzu mun zo wurin. Ah. Eh, malam kana kallon su kuwa? An zo wurin ko? An zo wurin. That's just the plain truth. Aure sunan shi sunna. Abin da yake cikin auren kuma farilla. So da za mu gyara wannan. Ke yanzu a matsayin ki na uwa kina zaune, ƴaƴanki jikokin ki suna nan ba lura da su ba. Wai sai ki ce wai ta ɓata miki rai, wai je ka ƙaro aure. Ke ma baki ci mai kyau kin ƙoshi ba, ba sabulu ba omo. Ke uwar ma baki huta ba, ciwo baya iya kai ki asibiti, kin ɗauka kin kuntata mata ne, kin kuntata wa kanki ne baba. Wallahi kin kuntata wa kanki ne baba. Ke kina ganin wannan shine mafita? Na san matan da ta ce mun suna da yara 12 a ɗaki ɗaya, gidan haya, duk yaran ta suke, yaran su 12 amma ɗakin su ɗaya. Da Allah ya hore masa ya samu wani aiki sai gina two bedroom. Wallahi kun samu mamaki, a two bedroom sai zo ya same ta sai ya ce mata wallahi ta yi haƙuri, da inda ya je aiki ne aka bashi aiki, baban yarinya ya ce zai bashi, shine ya gina wannan. Ita ba ta yi kalan two bedroom ba. Matan burge ni da ta yi, har gobe na faɗa, burge ni da ta yi. Sai ya ta ce masa ba komai, ai kowa da arzikinsa, ba komai wallahi kowa da arzikinsa. Ta laluba ta ɗauki kin gida ta tafi gidan, ta buɗe ta tattara kayan ta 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 sa gida. Ta ce ko sakana kai na ci wannan gidan. Ta ce zan je to the last da ni da kai akan gidan nan. Ba ta yi daidai ba? Ƙungiyar ta yi daidai? Wallahi ta yi daidai. Shekarar shekaru yara 10, to haka ake yi. Muna gane wannan? Abu na biyu da nake so in gaya mana da zai taimaka mana mu boosting esteem ɗinmu. Muna ganewa? Mata magabata sun yi sana'a, sun nema kuɗi. Tarihin musulunci ba zai taɓa cika ba babu Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Ba zai taɓa cika ba in dai ana magana mata magabata wanda suka nema kuɗi, ba zai taɓa cika ba babu Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Ta nema kuɗi. Ke yanzu da kike zaune ta ba dan komai ku ga kuɗin da ta nema musulunci ta yi wa aiki. Ke ba kya son aljanna, ni ba na son aljanna? Yaran mu suna zaune, ba za mu koya musu wani sana'an da za a yi a gida ba? Ba za mu koya musu ba? Ke kullum sai dai ki zauna kawai kina nan kawai, a'a. Ai aure ba business ba ne, aure ibada ce. Ba business bace aure. Kuma ki rubuta ki aje a society da muke ciki, halin da muke ciki, kowa yanzu yana buƙatar taimako. Yanayin da ya zo to that level, yarinyar ki ta iya ko da gyaɗa ne ta iya gida, kin taimake ta, miji zai ƙara son ta. Idan kika lura za a zo a jibge mata da damuwa, a barki da damuwanki kanki kaman kwarkwata. Goge baki ma ba kya iya yi sai dai da me sunan shi, da gawayi.
Wallahi my dear, sai dai sai da gawayi. Sai kuma ya je ya damu mutane ya ce tana mishi wari, ba shi da kuɗin sabulu. Amma ko ba komi kika nema sana'ar da zaki samu sabulu, ki samu omo, ki iya sadaka, maman shi ta zo ki bata, dangi su zo su bata, at least kin samu wanda zaki bata ko pure water ne, wallahi kin taimaki kanki. Wallahi kin taimaki. Kuma kar ki ɗauka mijinki yana haka ki ɗauka zaki samu. Haka ne, haka ne, kowa yana buƙatar ki. Ba kwa gani in suka jibga ki sai su je su dan samu wata mai kuɗi, wata ƴar dumaduman bazawara, eh, ta dan eh, kun ga yan agaji suna dariya, yan dumaduma, sai tare a wurin ana ta bashi kaji, ya ta maza soyayya. In an ce miki mijinki ne kika leka shi don dole ba ki yadda ba. Ya zama Romeo and Juliet and Juliet, Romeo and Juliet, ko me yake faɗa? Ya canza, ya zama baban soyayya saboda kwaɗayi. Kwaɗayi. Allah, saboda kwaɗayi ya canza kwata-kwata saboda kwaɗayi. Ke kwa kin ce ba za ki nema ba, sai ki ji mata ta zo ta ce wallahi talauci ne yasa na yi zina. A ina? A ina? A ina? Dama zinan da yake burge ki. Ke yanzu talauci ya zai baki sha'awan zina? In talaucin na gaske ne, ina kike da sha'awa? In dai talauci na gaske ne, na rantse miki da Allah baki da sha'awa. To dama dai mazinaciyar ce, Allah ya rufa asiri. Yawwa, kar ki mana wani wayo, ki mana wani waye waye. Muna ganewa? Sa'annan akwai yanayi na yaranta. Watan a lokacin yaranta, kamar yadda na fara faɗa, talaucin yaranta yana iya taɓa ƙwaƙwalwa. Muna ganewa? Rashin zaman lafiyan iyalai yana iya zama wannan irin rashin faɗan da ake tsakanin mata da miji da iyalan nan ana yana taɓa ƙwaƙwalwan yara. Sai ki ga yaro ya tsani ubansa. Muna ganewa? Sai ya tsani mahaifinsa. Mun gane? Ya tashi, ina so in muku misali da ƴan sara sukan nan, an tashi a irin wannan yanayin, an wayi gari yanzu sun zo zuciya riga ya mutu. Idan ba haka ba za su kashe mutum. Ki ga mutane da suke yanka mutane, kin san dai ba lafiya ba. Mutum ne irin ka wanda yake da features irin ka, kuma zuwa ce an yanka shi, kun san ba lafiya ba. Mun gane irin wannan? Idan da suka fito yanzu a gwamnatin da muke da shi, muna da yara wallahi matasa wanda idan aka sa su makanikanci ko aka sa su ɗinki ko aka sa su waye, aka baza su aka buɗe wani factory, wallahi za su yi abin kirki. Mun gane wannan? Amma ba za a bar su su yi wannan abin kirkin ba. Menene? Sai a bar su. Idan an zo sai a zama da su kuma 'yan bangan siyasa. Ba ka ake yi ba? Sai a zama da su kuma 'yan bangan siyasa. Su je sai a sayi ƙwaya ƙwaya, yaran su fana Turai suna karatu. Kin ga irin mutuwan zuciyar namu ko? Yaran su bana Turai suna karatu, su a can an kai su. Ke kuma da za ki kawo takarda ki ce eh gashi a nema maka makaranta, ba za a nema ba. Amma dai in za a sha ƙwaya a yi bangan siyasa, za a ba mu ƴaƴanmu kuma su sha ƙwaya. Is it not high time mu yi amfani da kwakwalwar mu? Yaushe za ka zo ɗanki babba da ya kamata a buɗa mashi gona ya yi? Iyayenmu na da ai ba haka suke yi ba. Yaro kafin ya yi aure ma ana gwada shi, a bashi kaza, a bashi akuya, a bashi rago, in Allah ya hore a bashi saniya. Majority yara, ku tambayi iyayenmu, majority da hannunsu suka ginin da suka shiga. Fili ne babanka zai baka, ka je ka yi foundation, ka yi komai, a je a yi gini. Saboda haka zaki gansu da zuciya. Baba lokacin da yake da yara 40 na wannan da ake, ba za ki gansu a gona, shine mai kuɗin unguwan. Saboda yara an koya musu dogaro da kai. Amma yanzu yana zaune a bakin titi sai ƙirga motoci. Eh, idan na yi kuɗi kullum, idan na yi, yaushe za ka yi? A gindin bishiya kana ƙirga Ferrari, eh, Lamborghini a gindin bishiya. Tsakanin da Allah, kuma kina baba ta ɗauki ruwa tana ɗebo ruwa tana kai gida, yana zaune a wurin yana hamma gindin bishiya, yana ƙirga gidan da za su shiga da daddare. Dan lalacewa yayi sata kuma ya kawo uwa kin karɓa kin ɓoye, ranar yaron ki ya zama mai kirki. Ai ɗa ba a masa haka. Duk lokacin da aka ce ɗanki yana da matsala, ki taimaki al'umma, ki taimaki kanki. Ki taimaki al'umma, ki taimaki kanki. Wannan irin ɓoye wanda muke shi yasa ƴaƴanmu suka wannan ba soyayyan uwa bace. Wallahi ba soyayya bace. Ƴaƴanki su zama annoba a unguwa ba soyayya bace. Mun gane wannan? Sannan bambancin rashin samun abun taimakawa kai. Wannan yanzu na gama faɗa. Matsala ce shi ma na taɓa ƙwaƙwalwa. Sannan bambanci tsakanin mental health ɗin da depression da kuma anxiety. Abin da ake nufi da su a gurguje, shi mental health abu ne na ruhi, yadda jiki da kuma yanayi yadda muke a tunani, yadda muke ji da yadda muke gabatar da abubuwa, yadda muke managing stress da yadda kuma mu'amalar mu take. Gaba ɗaya shine mental health. Duk abin da zai iya taɓa jikinki, ya taɓa yanayinki, ya taɓa wa, shine mental health. Mun gane? Da zai iya zame miki da dukkan shine mental health. Mun gane wannan? Sannan in an ce depression, yanayi ne kuma shi wanda yake ci gaba da, ko mu ce mummunan yanayi. Shi depression ba mummunan yanayi ne wanda yake yawan sa ɓacin rai, mutum ya riƙa gani kamar ba shi da amfani, ya cire rai a komai. Wanda depression ya masa yawa zai taɓa masa rayuwarsa na yau da kullum, ko ya kama ƙazanta, rashin cin abinci, rashin barci da gajiya marasa ma'ana. Ba zai iya taka daga nan ba. Magana wannan a masa yana keɓe a ɗaki, ya zauna ba wanka, ba kaza ba kaza, jiki duk yayi datti, amma baya sani.
Mun gane wannan? To mutumin da ya haka, babu azkar, babu komai, aljanu ba zai shige shi ba? Zai shiga ko ba zai shiga ba? 5 minutes to go. Zai shiga ko? Sannan sai anxiety. Anxiety yanayi ne na damuwa, na tsoro. Shi kuma idan anxiety ya kama kiga mutum ya fiye tsoro, za ta shiga bayan gida tana neman wanda zai raka ta bayan gida. Anxiety kenan. Komai abu kaɗan zaki ga ta razana, wani irin razana. Muna ganewa? Kullum na tunani ma da ya so ya kama ni, saboda lokacin da aka yi bombing Central Market ɗin, da aka yi bombing Central Market ba, sai da na zo ba na son jin rediyo. Idan har na ji labari kawai zan fara fidgeting. Mun gane? To ire-iren haka akwai abin da yake iya sa shi. Tsoro ne marasa adadi, tsoro. Wani lokacin zaki tsaya ki ga mutum ya danna ihu. To irin wayannan mazan mu ba su sani ba, ba a karantar da su, mu ba mu sani ba. Haka ƴaƴan mu za mu shiga damuwa ba mu sani ba. Haka at the end of the akwai masu hauka da yawa wanda ba hauka ba ne suke yi. Irin wayannan matsalolin ne kuma da ya kamata a taimake su a society, ba a taimake su ba. Mun gane wannan? Sannan sai akwai shi mun yi magana ko sai anxiety. To anxiety shine tsoron. Sannan kariya, ya za a kare mutum daga, mu yi kariya daga irin wannan abu? Kariya na farko shine da yadda da Allah. Mu yadda da Allah shine mai yi, shine Ubangiji da ya isa, mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talautawa. Duk wanda ya yarda da Allah ya huta. To wannan shine. Sannan abu na biyu, kyautata ibada. Kyautata ibada yana cikin abin da zai taimaka ma duk waɗannan cututtukan. An kira sallah, kin san me kike a sallah. Muna ganewa? Ba ki je za ki karanta Fatiha babu, baki iya ba, ban iya ba, sai mu je muna masu sallan fis fis fis. Ba Fatiha take karanta ba fa, kin yi wa kanki. Baki makara ba, ki je makaranta ki koyi ilimi, ko Fatihan Allah ya taimake ki iya shi da kyau, ki kawo Fatiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai kawo Fatiha ba shi da sallah. Duk wanda ba shi da bai yi Fatiha sallah ba, ba shi da sallah. Fatiha kuma ba garau garau Fatiha ba, Fatiha mai kyau ake nufi. Ki kawo Fatiha mai kyau ake nufi. Mun gane wannan? Sannan abu na uku shine mutum ya cire hasada a zuciya. Hasada mugun ciwo, yana cikin abin da yake kawo irin wannan. Kun san duk mai hasada baya bacci da daddare. Hasada wata abu ne mai kuna a rai. Hasada wata irin ciwo ne da yake raba ki da Allah. Domin mai hasada shi yake zuwa wurin bokaye. Duk masu hasada su suke zuwa wurin bokaye. Mun gane? Wanda yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihirin nan, nawa aka bashi? Bai hude ne, bai hude ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi ya dame su, da'awan shi ya dame su. Muna gane? Ya dame su, suka je aka mishi asiri da gashin kanshi. An ce karki yadda gashin don kazantar ki, part ɗinki ma zubar da shi ki mijini ki zubar. An je bakin hanya inda masallatai suke, saboda tsabaragen mun manta cewa addinin mu ma tsafta ce. Mun manta wannan. Saboda kin je bayan gidan mutane ba naki ba, sai ki yadda part, ki yadda wani kazamar banza, kazamar wofi. Tana magana da mutum baki na wari. Wannan ma wai sai an gaya miki. Kafa duk ya fashe kamar za a sa kwabo. Zani kina zaune da ita kina jin tsami na tashi, zaki amai. Ki magana ta ce ki rena mata wayo. Za a zo masallaci ta aji kin zo mana da zanin nika. Jiki na tsami yana wari. Mutane suna darewa, kin ce ba su gyara sahu ba. Baki san mala'iku ba sa son wari ba? Dan adam yake miki haka, mala'iku za su ne masu karɓan sallah ai. Kin zo tahajjud da dotti. To dattin ma in yayi yawa ciwo ne. Ba ka gani wasu mutane kika zo gidansu suna binki da tsuntsiya?